Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Zulaihat Hajara ce kashi na biyu. Cikin tsananin murna da farin ciki mahaifin Hafiz ya taso ya rungume ɗan nasa tare da faɗin, "Welcome back, my son, ya karatu, ya ka baro ƙasar Uganda?" Hafiz shi ma rungume mahaifin nasa ya cikin fara'a yake faɗin, "Thank you so much, my dad, and everything is fine." Daddy ya yi magana gami da dafa kafaɗar Hafiz ɗin. "Good, my son." A daidai lokacin mahaifiyar Hafiz ta ƙara shigowa ta ƙofar baya, ta fara magana da murna da murmushi ɗauke a kan fuskarta. "Hafiz, barka da dawowa, ya karatu, ya hanya? Ina taya ka murnar kammala karatunka." Cikin farin ciki Hafiz ya matsa kusa da momin nasa yana faɗin, "Alhamdulillah, komai lafiya. I miss you too, mommy." "We miss you too, my son. Alhamdulillah, yanzu gashi Allah ya dawo mana da kai lafiya." Mommy ce ta faɗi hakan yayin da ta ɗaga kai tana kallon makeken agogon da yake maƙale a bangon falon. Ta dubi Hafiz ta ɗora da, "Yanzu fa around 2 a.m. kuma mun yi waya da ku bayan kun ƙaraso airport, kun ɗan jima ba ku ƙaraso ba, me ya tsayar da ku a hanya haka? Gashi dare ne, babu maganar go-slow." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya kafin ya juya da nufin nuna yarinyar domin yi wa iyayen nasa bayanin abin da ya tsayar da su. Sai dai Isa direba kawai ya gani tsaye a falon, su kuwa zaratan mazan nan suna ciki da jakunkunan Hafiz za su kai masa cikin ɓangarensa. Don haka Hafiz ya tambayi Isa direba ina yarinyar take. Isa direba ya nuna ta tare da faɗin, "Ga ta can ta maƙale a bayan kujeru ina inda su suke a zagaye a falon." Sai da Isa direba ya ɗan daki gefen kujerar ta ɗan jingina jiki, sannan ta yi firgigit ta miƙe tsaye tana ‘yan soshe-soshe. Daddaɗan ƙamshi game da ɗumin falon yake ɗauke da shi ya sa yarinyar ta fara gyangyaɗi. Cikin mamaki iyayen Hafiz suka bi yarinyar da kallo. Hafiz ya fara yi musu bayanin halin ha'ula'in da suka tsinci yarinya a cikinsa. Tas ya gaya musu duk abin da ya faru. Mahaifiyar Hafiz ce ta fara magana, sai da ta yi wa yarinyar wani kallo sama da ƙasa sannan ta ce, "Banda rawar kai irin na ku gwauraye da iya yi, daga ganin yarinya cikin wani hali sai ku tarkato ta ku kawo mana ita cikin gida, ba ku san ko wace ce ita ba. It can and is enough my mu yi komai ciki da zuciya ɗaya saboda Allah. Babu wani abu da zai same mu sai alheri." Daddyn su Hafiz ne ya faɗi hakan bayan ya ɗaga mata hannu ya dakatar da ita. Sannan ya juya ga duban yarinyar ya tambaye ta, "Yaya sunanki?" Sai lokacin yarinyar ta samu hurumin tsugunnawa ta gaishe da su, sannan ta amsa tambayar da cewa, "Zulaihat, Zulaihat sunana, amma wasu da yawa suna kirana da Zulai." Daddy ne ya dubi Zulaihat ya ce, "To Zulaihat, me ya fito da ke daga gida cikin daren nan kika dawo waje ƙarƙashin teburin mai shayi kika kwanta? Ina ce unguwarku, kuma ya sunan mahaifinki?" Zulaihat cikin tsananin kuka take magana. "A unguwar Gangare nake, can ƙasan unguwar lungun kuka. Sunan mahaifina Malam Jauro, mahaifiyata kuma Adda Binta. Dukkansu Allah ya yi musu rasuwa. Yanzu a hannun matar mahaifina nake mai suna Tambani. Tambani. Sosai take azabtar da ni, bata bani abinci, gashi ko makaranta bata bari na je, sai yawan talla, da ƙyar wataran take bari na je makaranta allo idan na yo mata ciniki mai yawa." Ta ɗan sahirta kukan da take yi, ta ɗan tsagaita, ta goge fuskar ta, sannan ta ɗora da, "Yau kwana 3 kenan da fita ta tallan da na yi. Wani mai keke ne ya kaɗe ni na yi ɓarin kayan talla a kwata. Tunda na je na tsaya a zaure na sanar da ita abin da ya faru, na kuma nuna mata bugewar da gurjewar da na yi, ta ce babu ruwanta da ciwukan da na ji, na je duk inda zan je na samo mata kuɗi.
Ɗin kayanta, idan ba haka ba sai ta yi min azabar da zan gwammace na mutu na huta. Abin da ya sa ban gaya wa kowa ba, idan aka bata haƙuri za ta nuna kamar ta haƙura, amma cikin dare sai ta kusa kashe ni. Zulaihat ta yi shiru, sannan ta kuma fashewa da kuka. Hararar ta kawai Momi take yi gami da taɓa baki. Hafiz da Isa direba kuwa tausayin Zulaihat ne ya kama su ƙwarai da gaske. Dadi ya dubi Isa direba ya ce, "Ta bi ka, ka raka ta gurin Baba Ramma, a bata abinci ta ci, ta yi wanka. Ta bata kayan yarinyar wajenta ta saka. Zuwa safiya za mu bi kadin al'amarin." Isa direba ya amsa da, "An gama, mai gida." Zulaihat ta bi shi a baya suka fice daga falon, suka nufi ɓangaren ma'aikatan Baba Ramma yake. Momi ta miƙe tsaye, fuska tamke, ranta a ɓace, ta nufi ta tashi da niyyar tafiya, ta yi magana ciki-ciki cikin fushi da nuna ƙasaita, "Good night." Hafiz ne ya amsa mata da, "Good night, Mommy. Allah ya tashe mu lafiya." Ta amsa da amin yayin da take ƙoƙarin ficewa daga falon. Shi ma Hafiz sallama ya yi wa Dadi, sannan ya nufi dining table side. Abinci ne kala-kala da aka yi masa na tarban. Ƙaramin plate ya ɗauka ya ɗebi abincin daga ciki kowanne abincin. Bayan ya gama ci, ya yi wanka da salloli gami da addu'o'i, sannan ya kwanta barci. Zuciyarsa cike da tunanin Zulaihat. Washe gari da sassafe Dadi ya ɗauki Hafiz da Zulaihat. Isa direba ne ya kai su unguwar Gangare, lungun Kuka. Bayan Dadi ya yi duk iya binciken da zai yi a ganin Zulaihat, daga ƙarshe ya gano gaskiyar duk abin da Zulaihat ta faɗa ta sanadiyar bayanin da maƙwabtansu Zulaihat ɗin suka yi masa. Don haka ya hana Tabanni da wata hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam. Amma sai Tabanni ta yi ta rantse-rantse na ƙaryata abin da Zulaihat ɗin da maƙwabtan nata suka faɗi. Don haka aka rabu da ita da halinta. Tunda kowa ya yi nagari kansa ya yi wa, sannan aka amince da buƙatar Dadi da ya nemi a bar masa Zulaihat ya ci gaba da riƙe ta. Haka Zulaihat ta ci gaba da rayuwarta a gidan su Hafiz cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ta saba da kowa na gidan, Momi ce kawai bata sakar mata fuska. Ladabi da biyayya ne ya sa Momi ta ɗan fara sakin jiki da ita. Zulaihat ta yi ƙiba, ta yi kyau sosai, amma musamman idan ta yi kwalliya ta zubo da gashin kanta ya kwanta a gadon bayanta, sai ta koma tamkar wata Balarabiya ko Ba'indiya. Zaune take akan ƙaramar kujera a can bayan kicin inda suke aiwatar da haɗe-haɗen girke-girke da ta gyara kayan alayyahun da ke ta dubi Jummai, 'yar wajen Baba Ramma da take zaune kusa da Zulaihat ɗin tana fere kabewa, wacce shekarunta ya zo kusa ɗaya da na Zulaihat. Magana take cikin dariya, "Gaskiya Jummai kin iya zolaya, ni ɗin ce zaki ce ina ma kam 'yar fim ɗin Indiya mu kallan fa jiya." Kafin Jummai ta bata amsa sai ta ɗan harare ta, sannan ta yi magana cikin dariya, "To ai kowa ya san ba ƙarya na iya ba, dan ba ni kaɗai bace na faɗi hakan ba. Na ma manta sunan da na ji Yaya Kairat tana faɗa da sunan da zan dinga gaya miki."